Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari, nake muku na sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun tattauna akan wasu ɗabi'u ko kuma yadda ya kamata mu yi ta'amuli, mu yi mu'amala, ɗabi'u na gari a wanda ya saba mana a fahimta ko a wani ra'ayi, ko kuma ka samu fahimtan saɓanin fahimta a wani abu na duniya a tsakaninmu da shi. Mun yi bayani cewa Allah subhanahu ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin ayoyi da Ƙur'ani ba su nuna wani bambanci. Allah subhanahu ta'ala bai nuna wani bambanci, ko kuma manzon sallam bai nuna wani bambanci akan abin da ya shafi ta'amuli da musulmi ba, in dai ya ansa sunan musulmi. Idan dai ka yarda da cewa musulmi ne, to wannan ita ce ta'amuli da ya kamata kai da shi. Idan kuma ya fita daga cikin musulunci, wannan hukunci ne daban da za mu zo a kan shi wajen ta'amuli da wanda ya saba maka aƙida. Wato shi yana ya kafirta da Allah subhanahu ta'ala, kai kuma kana imani da Allah subhanahu ta'ala. Ya kafirta da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana imani da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a, yayi wasu abubuwa ne waɗanda sun saba ma asali na shari'a, ko da yana cewa ya yi imani da Allah subhanahu ta'ala, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da za su fitar da shi daga musulunci, kamar sihiri, ko kuma ya saba ma hanyar magabata, wanda yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama wata hanya wadda take ta saba wa tafarki na mu'mine, wanda Allah subhanahu ta'ala yake cewa: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa tafarkin mu'mine na farko, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da salafus salih, to za mu jibantar da shi ga abin da ya jibinta, wato za mu yi mashi ta'amuli irin hanyar da ya ɗauka, sannan mu shigar da shi wuta tir da makoma. Don haka idan da ya ansa sunan musulmi, ba ya fita daga cikin tafarki na manzon Allah, na koyarwa Allah da koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, to wannan shine mu'amalan da ya kamata a yi da shi. Amma idan ya fita daga cikin wannan, to wannan wani abu ne. A wannan wani lokaci mukan yi kuskure akan ta'amuli da wanda ya saba mana a fahimta, sai mu ɗauki cewa ya halatta mu cutar da shi, mu iya cutar da shi. Ina ka samu wannan? Matukan musulmi ne, la yajuz, haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kamar yadda ya gabata. Don haka baya halatta cutarwa ko kuma yi mashi ƙiyayya, ka ɗauke shi maƙiyi, a wanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗe mu cewa: la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙe Yahudawa da Nasara su kasance masoyanku. La tattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minin, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wayannan su ne Allah subhanahu ta'ala ya ambace mana cewa kada mu riƙe su masoya. Amma Duk wanda ba su ba, idan dai musulmi ne, to masoyanmu ne, saboda ya ansa kalmar mumini. Innamal mu'minuna ikhwa, kamar yadda muka ambata. Wani lokaci kuma muna tsammanin cewa idan mutum ya saba muna a wata fahimta, ba za mu taɓa ambatan alkhairin shi ba. Wannan ɗabi'a ce da bata dace ba. Yana da alkhairi, yana da sharri. Idan aka zo fahimta, wane su ce a wane mutumin ƙwarai ne, akwai karimci, akwai kyakkyawan ɗabi'u, akwai kaza, yana gaskanta kaza, yana kaza, yana kaza. Idan ya kama sai ka ce amma kuma yana da kaza, sai dai yana da kaza. Amma lokacin da za mu zo ko yaushe mu yi ƙoƙarin mu danna duk wani alkhairi nashi, sai kawai ɗabi'u. Shi yasa manzo sallallahu alaihi cikin hadisi yake cewa mumini na gari mai bayyana alkhairi ne shi, idan ya ga alkhairi ya rufe shari ga dan uwan shi musulmi. Man satara mu'minan satara Allah fi dunya wal akhirah. Amma mutumin da yake ba nagari ba, shi ƙoƙarin fito da shari yake, duk inda ya ga shari zai fito da shi, ya danne ɗabi'u na gari. Me ya faru? Ya kake auna da ma'auni daban-daban? Da haka idan mutumin nan akwai alkhairi tare da shi, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da sadar da zumunci, yana da kaza, ka faɗi ɗabi'un shi na gari. Ba zai yi ka tattara dukkan shari ba, domin duk wanda ka zo ka ambaci munanan ɗabi'un shi kawai, kowa zai gan shi cewa kamar iblis. Ina sauran ɗabi'u? Bai da wata ɗabi'a ta ƙwarai, bai da wasu ɗabi'u waɗanda ya kamata ambata na ƙwarai. Ko da zuwa aka yi aka tambaye ka akan matsayin neman aure, abin da ya wajaba gare ka shine ka ambaci abin da yake da alaƙa da aure nashi, alaƙa da magana aure. Amma a ƙara a yi bayani, a yi kaza, saboda wata matsala ta shiga tsakaninka da shi, wanda mummunan fahimta ta shiga tsakaninka da shi, shi lala. Ɗabi'a ta gari a nan shine ka ambaci ɗabi'un shi na gari idan kana neman adalci, sannan ka ambaci munan ɗabi'un shi wa'inda ka sani, wa'inda kake tabbaci a kansu. Kada a yi ƙiran ƙarya, kada a ƙara. Haka wani lokaci za mu yi tsammanin cewa baya halatta ga wanda muka saba muke da saɓanin ra'ayi da shi mu yi mashi kyakkyawan zato. Kullum abin da ake tsammani a gare shi mummunan zato, duk yayi abu to ga abin da yake nufi, duk baya halatta irin wannan. Manzo sai yake cewa iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ya alladhina amanu qumu lillahi shuhada'a bil qist, qumu lillahi ya alladhina amanu qumu lillahi shuhada'a bil qist, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah, kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin. Kai adalci ko akan kanka ko akan yan uwanka. A cikin suratul ma'ida kuma sai ya ce mana qumu lillahi bil qist shuhada'a lillah, ku kasance kun imani da Allah, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ku tashi da adalci a tsakaninku da mutane. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kiyayya da rikici da sabanin fahimta tsakaninka da wasu kada ya ja ka, kada kai adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine yafi kusanci zuwa ga tsoron Allah subhanahu ta'ala. Wannan a waɗanda suke muna da sabanin fahimta sai mun yi adalci. Don haka bai halatta mu yi mummunan zato a wajensu ba. Ya jama'a, mummunan zato yana kawo matsala tsakanin al'umma sosai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka yadda ka bibi abin da baka da ilimi akan shi. Kamar yadda muka sani ɗaliban ilimi mun san cewa abu ya kasu kashi biyu, akwai ilimi, akwai zato, akwai shakka, akwai jahilci. Me ake cewa ilimi? Shine ka tabbatar da abin nan haka yake yanda kake ganin farin abun nan, yanda kake ganin wannan kwamfuta ce, ka tabbatar da haka yake, ka ce wannan kwamfuta ce. Wannan shine ilimi. Ka faɗi abu akan yanda yake shine ilimi. Ka san abu akan yanda yake shine ilimi. Sai zan shakka, ina zato, ina tsammani, amma ba ka rinjayar da wani abu ba, zato ne. Sai shakka, ina tsammani, amma kuma cewa abun ba haka ba ne yafi rinjaye aure na. Sai kuma jahilci shine ban san abun ba, ban tabbatar ba in yi. To Allah subhanahu ta'ala bai umarce mu da mu yi bi wani al'amari ba sai abu ɗaya, al'ilm. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Yana daga cikin ilimi shine zato, zan wanda ya kasance amma yana da dalilai masu ƙarfi. Ga dalilai wadda akwai shaidu da waye da za su tabbatar da cewa abin haka yake, to shi ma za ka iya bi.
Amma bayan su gaba ɗaya ka aje su, shakka da zan wanda bai tabbata ba duk ka aje shi, kada ke hukunci da shi. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika anhu mas'ula. To don haka ya jama'a, baya halatta mu yi mummunan zato ga wanda yake ya saba mana ga ra'ayi ko ya saba mana fahimta. Asali cewa duk abin da ya zo daga wajen shi takan yi zama alkhairi. Me yasa za mu yi tsammanin shari kawai? To don haka mu ɗauki cewa mu ne kawai muke da ɗabi'u na gari, mu ne masu mu taskiya. Wala tuzakku anfusakum, haka Allah ya ce, kada ku tsarkake kawunanku. To don haka kada wannan ya sa mu yi wa mummunan zato ga ɗan uwanmu musulmi, matukan cewa ya ansa sunan musulunci, ko kuwa kowane iri ne, ko da fasiki ne ko fasiki ne. Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya jarabta da cewa yana shan giya, aka kawo shi aka yi mashi bulala, aka kawo shi aka yi mashi bulala, aka kawo shi aka yi na uku, sai wani yake cewa tik da kai, Allah ya la'ance ka, me fi yawan yanda ake kawo ka, an yawaita kawo ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kada ka taimaki shaitan, la tu'inu shaytana alaihi, kada ka taimaki shaitan akan shi, fa inni a'lamuhu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ce ni sani na yana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina akwai asalin imani da shi tare da cewa yana yin zunubi, yana yin ma'asi, amma zai zo ya kasance wato an mashi bulala, ya sha giya. Haka wanda ya zina aka zo aka jefe shi, manzo Allah aka zo aka jefe ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo zai mata sallah, Umar ibn Khattab yake cewa za ka yi mata sallah bayan ta zina? Ce kai ta yi tuba ya Umar, tuban da inda za a raba wa mutanen Madina da ta ishe su wannan tuba. Ce akwai abin da ya fi ta bai da kanta, ta kasa haƙuri akan zunubin da ta yi, ta zo ta nemi cewa Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake ta. To don haka wannan musulmi ne. An tambayi ɗaya daga cikin malamai, aka ce mashi ya halatta wanda ya mutu yana shan giya ko yana zina mu nemo mashi gafara? Ce akwai wanda yake neman gafara irin wannan? Akwai wanda yake neman gafara irin wannan? Ce kana son Allah subhanahu ta'ala ya azabtar da ɗaya daga cikin musulmai da dalilinka? Kowa kana neman Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi, ya yi mashi rahama, abinda kake roƙo kenan. Ba kai kwaɗayin cewa ina ma ya yi wani abu da zai halaka ba, ina ma ya tabbata akan bid'an shi domin ranar kiyama ya tashi cikin 'yan wuta. Lala, kai ƙoƙarin ka cewa ya za a yi kai shirya, ya za a yi shiryu, ya za a yi jawo. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wahala da mutane domin kawai su shiryu. Sun cutar da shi, sun yi komai, amma ya haƙuri domin shiryarsu. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.